Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sun shiga ɗaki, zama suka yi akan gado. Nan Yazid ya fara koya Minal darasi inda a kullum za su dinga yin vocabularies guda 20 tare da ma'anoninsu. Sannan zai dinga koya mata figure of speech. Ya yi mamaki sosai na yadda brain ɗinta ke ɗaukan abubuwa, saboda ta mai da hankali sosai. Ita ma sai a lokacin ta gane cewa ashe abin duk mai da hankali ne. Bayan sun gama karatun ta yi masa tausa, ya ce ta kwanta ita ma ya yi mata, ta ce a'a, ya sosa mata kai kawai. Down. Da sanyin asuba, bayan an sallamo su Zakiya, don dole ta dage sai an kamo hanya ta dawo gida, babu yanda mahaifiyarta ba ta yi ba, amma ta ce sam sai ta tafi. Ayush ta ce, "Haba sister, ki yi haƙuri mana, jikin ke ƙara wasakewa." Hararta ta yi, ta ce, "Ni da ke wace ce babba?" Ayush ta ce, "Ke ce." Zakiya ta ce, "To shikenan, ki shirya min yarana mu tafi." Ayush ta ce, "To." Zakiya ta ce, "Ina kin yadda da ke ɗin za mu tafi." Ta ce, "Me yasa zan yadda?" Zakiya ta ce, "Saboda ban gama warkewa ba, kuma ke ma your heart is broken." Mommy ta ce, "To ki bar min su Sahir ɗin mana." Zakiya ta ce, "Sanda na ce kada a kawo min su, ba dagewa kika yi sai na riƙe su ba? So yanzu ni ma ina son abina." Haka dai daga ƙarshe suka koma gida. Ƙarfi da yaji suka shirya kaya tare da kamo hanyar Kaduna. A ɓangaren Momi kuwa cewa take, "Kai Jamal, tashi daga baccin nan, mun kusa sauka." Haɗe rai ya ce, "Mom, bacci nake ji." Ta ce, "To sai ka faɗa wa pilot ɗin sai ya jira ka in ka gama baccin kamun mu sauka. Don Allah ni tashi." Daidai lokacin tayan jirgin sai dangwali kwalta. Suna saukowa, Momi ta cire wayanta a airplane mode za ta kira Yazid. "Momi, ni yunwa nake ji." Hararan Jamal ta yi, ta ce, "Wai kai, me matsalar ka ne kwana biyun nan? Ko kai ma auren kake so in maka?" Zaro ido yayi, ya ce, "Ni? Na shafa wa kaina ruwan sanyi, ki rufa min asiri." Ta ce, "To shikenan," da ma magana ta tsaya. Ya ce, "Dakata ki ji mana, ai idan kika min din ma bai ɓaci ba." Rankwashinsa ta yi, ta ce, "Ja'iri, za ma ka yi magana, ni rabani da sabgar aurenku. Yazid ɗin ma ya na ƙare da shi." Daidai lokacin ta kara wayanta a kunne ta fara kiran Yazid. A ɓangaren sai Yazid kuwa, ko da sai Yazid suka tashi suka yi sallah, Minal ta ce bari ta yi tattare tattare ta ɗaura abinci tun da shigan safiya su Momi za su yi. Yazid ya ce bai son wannan zancen, kawai ta dawo su kwanta. Ta buga ta raya, amma Yazid ya yi kunnen uwar shegu. Daga ƙarshe ta zo ta kwanta a kuryar gado tare da juya masa baya. Sunanta ne ya kira, ta share shi, ya sake cewa, "Baby," ta kau da kai tare da jan bargo. Riƙo bargon ya yi tare da wantsalar da shi, ya finciko Minal ta fuskanto shi. Fiskan na a murtuƙe kamar bai taɓa dariya ba. Minal ko ta tsorata, amma saboda taurin kai ta tsare tare da faɗin, "Ni ka cika ni." Ƙara matsa dantsan hannunta yayi, ya ce, "Ke, kar ki ga muna shirya da zaman lafiya, ki nemi ki raina min hankali. Dan iskanci, ana miki magana shine zaki wani juya min baya? Baki san na tsani hakan ba ko?" Hararansa Minal ta yi, da alamun ranta ya ƙara ɓaci, kuma ta san idan ta yi ƙoƙarin yin magana to marar daɗin ya zai fito. Hakan ya sa ta haɗe yawu da ƙyar tare da faɗin, "Ka yi haƙuri," sannan ta warce hannunta ta yi gaba. Yazid kan mamaki da ɓacin rai ya hana shi aikata komai. Komawa bacci yayi don ya ma rasa yadda zai ya huce. Minal kam kicin ta nufa, jikinta duk yayi sanyi sosai, ta rasa waye ma marar gaskiya a cikinsu. Kawai sai ta basar, tunda ta bada haƙuri, ta fara tunanin me za ta dafa. Can ta yanke shawaran za ta dafa alale da kunun gyaɗa. Don haka ta fara aikinta, babu ɓata lokaci. Bayan ta gama ta nufi ɗakin Yazid domin ta shirya, don lokacin 7 ma yayi. A hankali ta shiga ɗakin, ta hango sa ya rufe har kansa. Zuwa ta yi ta ja bargon a hankali ta buɗe fuskarsa. Ta ga yana bacci ya haɗe rai tare da cuno baki. Dariya ta fara yi ƙasa-ƙasa kamin ta dangwali hancinsa a hankali ta ce, "Mutum sai shegen kafiya." Tashi ta yi ta shiga ban ɗaki abinta domin ta yi wanka. Yazid ko tun sanda ta buɗe masa fuska ya tashi, amma sai ya share ta, duk da ko ya huce amma ba zai nuna mata ba. Yana cikin 'yan nazarce-nazarcensa wayarsa ta fara ringing kamar ba zai ɗauka ba, amma ya daure ya ɗauka. Dubawa ya ga Mom ne. Take ya ɗauka cikin muryan bacci ƙasa-ƙasa ya ce, "Assalamu alaiki ya ummi." Gyara murya Momi ta yi, ta ce, "Wa alaikas salam son." Ta ce, "An tashi lafiya, sweetheart?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya na ji muryanka haka?" Ya ce, "Bacci nake yi." Jinjina kai ta yi ta ce, "Da alamu ka manta cewa yau ne zan dawo ko?" Dan zaro ido yayi domin ya manta, duk da ko Minal ta tana masa yau da safe. Ya ce, "Haka ne fa sweetheart, na sha'afa ne. Yanzu za ku taso ne?" Dariyar manya Mom ta yi, ta ce, "Ai mun iso ma."
Ya ce, "Subhanallahi, sweetheart, na so a ce ni zan zo na ɗauke ki, but kamin na shirya, it will take time and I don't wanna keep you waiting. Zan turo a ɗauka min ki." Ta ce, "Babu damuwa, sai mun shigo." Ya ce, "Okay, sai kun shigo ɗin." Muryan Jamal ya je ta ɗayan ɓangaren yana cewa, "Guy, wallahi ka tanadi labari duk abin da ya faru, don ina zuwa zaka sanar da ni." Harara Yazid yayi kamun ya ce, "Mom, wai wayar handsfree yake ne?" Ta ce, "Um." Ya ce, "Wayya, kana ji na ko? Da wani fangara fangaren kunnuwanka kamar antena, babu labarin da zaka samu." Dariya suka fashe da shi kamun suka yi sallama. Waya Yazid ya rankuɓa wa Lukman, ya ce ya assigning aje a ɗauko Momi with a tight security. Lukman ya ce, "Okay, amma fa ka san in amaryata ta zo ba za ka damu irin haka ba ko? Kira da sanyin safiya haka?" Yazid ya ce, "Wannan kai ka jiyo ta," sannan ya kashe wayarsa. Tashi ya je bakin ƙofar toilet ɗin, daidai zai yi knocking, Minal ta buɗe. Ɗaure fuska yayi ya banka mata harara, ita ma dai haɗe rai ta yi ta harare sa. Ratsawa ta yi za ta wuce ta gefensa, ya dungure mata kai. Dungure nasa ta yi ita ma, suka harari juna a tare suka wuce. A ɓangaren Zaliha kuwa, masifa in nake ta surfawa, wai a dole Zaliha ta sa ta tafiya ba tare da ta shirya ba. Ita dai Zaliha ba in nace a gabanta ba, nazarin yadda za ta yi ta zauna lafiya da mijinta take yi, duk da ko babu haɗa kwanciya da shi a ajandanta. Tuno yadda suka dinga ɗaukin aurensu ita da Suleiman ta yi, kawai sai ta fashe da kuka. Inna ko salati ta rafka tare da cewa, "Lalle yarinyar nan, yanzu daga na miki faɗa shine zaki fashe min da kuka? Sannu langai yar Safara'u. In baki min shiru ba, sai kin raina kanki a motan nan." ‘Yan motan ne suka tsaya kallon Inna da Zaliha. Ganin kallon yayi yawa yasa Inna cewa, "Ba kaza muke ci ba. Min uhsul islami mar'itar uhuma la ya'anihi, tunda dai ba ɗaukar Allah nake rabawa ba, balle a ce ta shafe ku, ai sai ku yi abin da yake gaban ku ko?" Cikin Hausansu na Kanurai suka ce, "Allah ya baka haƙuri, ‘yar uwa." Minal ko shiryawa ta yi abin da cikin lace mai kyau, ta shafa foda da lip gloss, ta fesa turare ta fice. Tana cikin saukowa daga stairs ta ji karan mota, amma bata wani bada hankalinta ba, ta nufi kicin ta fara ɗibo abubuwan da ta dafa tana jerawa akan dining table. Bayan ta gama, ta sake hawa staircase za ta koma part ɗin Yazid, ta ji an narko wata ashar wanda tun da aka haife ta bata taɓa jin irinsa ba. Kamun ta juyo ta ji an finciko ta, ihu ta ƙwalla, Allah ya taimaka steps na uku ta taka, hakan ya sa ta faɗi warwas a ƙasa tare da yin targaɗe a ƙafa. Kuma daidai lokacin ta ji wani ya ɗauki wani rimari, daga nan komai ya yi mata duhu. Wani wawan mari Yazid ya sake fallawa Zakiya wacce ke dafe da kumatu cike da mamaki. Zuciyarsa wani harbawa take domin ji yake kamar shi aka ji wa ciwo, duk da ko Zakiya matarsa ce ba zai yarda da zalunci ba. Duk da ba a son duka a musulunci, amma ita ta wuce gona da iri. Idan ta kashe ta fa? Masifa ya fara surfowa kamar makogaransa zai fita. Ya ce, "Haba Zakiya, me haka? Kamar ba babba ba? Ko an ce miki kishi hauka ne? Yanzu idan kin kashe 'yar mutane fa?" Idan ta yi jajir, ta ce, "Lallai Yazid, ban ga laifinka ba. Ka sami yarinya ɗanya yanda kake so, dole ka mare ni. Tukunna ma, uban waye ya bata izinin shiga ɓangaren ka, alhalin ban?" Yazid ne ya datse ta ta hanyar cewa, "Ka ji matsalar kenan. Ko daga an muku kishiya, sai ku ce don ba a son ku ne, ko don kun tsufa, ko an sami yarinya, waye mutu waye tashi. Ko ba ka yin la'akari da cewa ko ma canja wa mai gida kuke yi, kuma ai dama in kiɗa ya canja dole rawa ma ya sauya. Ki sani, tun da ina son ki, kuma dan na sake auren nan, ba na fasa son ki ba ne, ba kuma na daina son naki ba ne. Da kike zancen waye ba ta izinin shiga site ɗina? Ni ba mijinta ba ne? Kin ga ko right ta same shi 100%." Zakiya ta ce, "Namiji butulu, namiji ba ɗan goyo ba ne, amma ba komai, ba laifinka ba ne." Ayush kan baki ta sake tana kallon ikon Allah, in ta kalli Yazid da ke kunci kamar zaki, daga shi sai towel, sai ta kalli Zakiya da ke kwalla, sai kuma ta kalli Minal da ke kwance a ƙasa. Juyawa Zakiya ma ta yi, ta bar wajen ta nufi ɗakinta. Wani kallon tsana Sahir ya watsa wa Yazid da Minal, sannan ya ce, "You are a bad daddy, I hate you. Ka sa Momi na kuka." Sannan ya janyo hannun Safwan domin su bi bayan Zakiya. Wabce hannun shi yayi, ya ruga da gudu ya rungumi Yazid. Ya ce, "No, I wanna stay with daddy. No, I wanna stay with daddy," kenan yake so ya ce. Hararan Safwan ɗin Sahir yayi kamun ya ce, "Fuck you." Haɗe rai yayi ya ce, "Fuck you is a negative word." Wanda ya faɗi hakan a muryarsa ta yara yana so ya ce "Fuck you is a negative word. Only bad boys use it." Sahir ya ce, "I don't care," sannan ya yi flipping up zuwa ɗakin Zakiya. Shi kan kasa magana ta yi, sai ta yi wucewarta zuwa part ɗin Zakiya. Izuwa room ɗinta da ta saba sauka.
Since this is not her first time. Kayan da ta ajiye, ta sauke ajiyan zuciya kamin ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya, ta ɗauko wayanta ta fara kiran Lukman, amma bai ɗauka ba saboda yana kan hanyar airport. Cille ta yi da wayar kamin ta yi rubda ciki ta fashe da kuka. Yanzu Zakiya da ke bata hope, ita ma abubuwa sun caɓe mata. Kai, maza ba su da tabbas. Kaji irinta, wannan babban matsalan mata ne, ba su san me ake kira uzuri ba, da ɗaga ƙafa. Ba ta san me yasa bai ɗaga ba, amma kun ga har ta yanke hukunci. A ɓangaren Minal kuwa, ɗaukan ta Yazid ya kai ta ɗakinta bayan ya shafa kansa Safwan tare da pecking ɗin shi, ya ce ya je wurin mommy ɗinsu. Shi kuma ya kira Dr. Muhammad ya sanar da shi abin da ya faru. Bayan wasu mintuna sai gashi ya zo, gyara aka yi wa Minal sannan aka bata magunguna. Dr. Muhammad ya ce, "To yanzu zan bar ku da nurse za ta yi mata allura." Kalmar alluran ce ta faɗa carab a kunnen Minal, hakan ya sa ta buɗe idon tawar ba tare da ta shirya ba. Hawaye ne ya fara sauko mata, ba wai don zafin ciwon ba, sai don bata da kafan gudu. Yazid ne ya zauna a gefenta ya ce, "Haba ‘yar Minal ɗina, zo ki ji." Rungumo ta yayi cikin muryan kuka ta ce, "Wayo za ka min ko?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ai ni na isa in miki wayo, ai sai dai ke ki min wayo, amma ai ke babu wanda ya isa ya miki wayo. Babu wanda ya kai ki sense, ga nitsuwa, ga tarbiyya, ga kyau, ga sanin ya kamata, ko ‘yar inna?" Ta ce, "Eh, amma ni ‘yar baba da inna ne." Ya ce, "To, ‘yar inna da baba. Za ki iya sake ni a gama?" Ta ce, "Me?" Ya ce, "Alluran." Zaro ido ta yi, aiko nurse ta gani tana ƙoƙarin haɗa sirinjinta. Bata ankara ba har an yi. Ta ce, "Har an yi?" Ya ce, "Eh, an gama." Shirin kuka ta yi, ta ce, "Dama na san wayo za ka min." Ya ce, "Ai gashi an gama, an wuce wajen ko?" Ta ce, "Eh." Yazid ya ce, "Ya daina jikin sake jikinki?" Nurse ta ce, "Alluran da na yi mata kalli bacci, ta ba na baccin ba ne." Aiko ko da ya kalli fuskan Minal har ta yi bacci, gyara mata kwanciya yi sannan ya fito domin ya raka Dr. Muhammad. Daidai lokacin Momi suka shigo. Gaisawa suka da Dr. Muhammad, Mom ta ce, "Muhammad ɗan albarka, za ka wuce kenan?" Ya ce, "Insha Allah." Ta ce, "To ba damuwa, Allah ya taimaka." Fiki Yazid ya janyo ta da rungume ta sosai, ta ce, "Kai, ɗan sakanni kaɗan, kar ka tsatse min hanji." Dariya suka fashe da shi, nan suka gaggaisa. Mom ta ce, "Ina matan naka?" Ya ce, "Suna ɗaki. Yanzu ma ƙaramar ta ɗan sole ta ji ciwo a kafa, shi yasa ma ce ga dokta ya zo." Mom ta ce, "Subhanallahi, mu je inganta." Yazid ya ce, "Ai bacci take yi." Jamal ya ce, "My guy, ka faɗi gaskiya, ba ka raga wa 'yar mutane ko?" Sauri Mom ta yi, ta ɗale sama tana faɗin, "Ni kun ga tafiyata." Yayin da Yazid ya harari Jamal ya ce, "Matsala ta da kai, baka san lokacin wasa ba." Jamal ya ce, "Sorry abokina." Bayan minti 10, Momi ta sauko ta samu Yazid da Jamal suna kallo a falon. Ta ce, "Kai Jamal, tashi mu je mu karya kumallo." Juya kanta ta yi wajen da Yazid yake zaune. Ta ga wayan, ta ce, "A'a, ina kuma yayi?" Jamal ma kallon wajen yayi, abin kamar tsafi, ba su ga sanda ya tashi ba balle ya hau sama. Taɓe baki Jamal yayi, ya ce, "Kika bibiya, ya ji ya damu 'yar mutane ne, amma mu duba jikinta za mu yi, an ce ba ta da lafiya." Mom ta ce, "Kai dai ka shiga uku, ni babu ruwana." Abin da ba su sani ba kuwa, Mom tana fara maganan abinci, Yazid ya miƙe da sauri kamar zai tashi sama, ya nufi dining, ya ɗau plate ya ajiye a gabansa tare da riƙe spoon da fork, su Mom kawai yake jira. Mom suna shigowa, ya sauke ajiyan zuciya. Mom ta ce, "Yazid? Ma za a rahuna, me nake gani a nan? Yunwar ce?" Daga yadda take magana, za ka ji sauran mamaki a muryarta. Washe baki Yazid ya yi ba tare da ya yi magana ba. Yazid ya ce, "Bari in kira su Tala su yi serving Mom." Ta ce, "Bari kawai, zan yi, ka san a can bana motsa jiki kwata-kwata." Bude flask ɗin ta yi, ta ga alala, ta ce, "Yanzu ne gida ya zama gida." Ɗauko guda ɗaya ta yi, ta sa wa Jamal, sannan ta saka masa sauce, yayin da Jamal ke faɗin, "Gaskiya amarya ta iya reno. Mom, kin lura da yadda wannan abun ya ƙiba kuwa?" Yazid ya ce, "Ni ne abu?" Mom ta ce, "Za ku fara kenan ko?" Suka ce, "Sorry" a tare. Kwalli biyu ta sa a plate ɗinta, ta rufe flask ɗin. Sauri Yazid ya yi riko hannunta, ya ce, "Mom, ban gane ba." Ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ni fa." Ta ce, "Kai me?" Ya ce, "Abincin." Jamal wanda ya kurɓi kunu sanda ya ƙware, ya yi tari ya ce, "What? Abincin nan zaka ci? Alala ne fa?" Ya ce, "Babu ruwanka." Mom kamar an zuba mata ruwa a jiki, ta buɗe ta yanko rabi ta saka masa. Murmushi ya yi ya karɓi serving spoon ɗin ya zaunar da ita. Guda huɗu ya zuba tunda na gwangwami ne. Mom bata san sanda cokalinta ya faɗi ba. A ɗan tsorace ta taɓa goshinsa, amma lafiya lau yake.
Shi kan Jamal dama ya bar komai ya ninke yana bin su da idanu. Murmushi Yazid yayi ya ce, "Sweetheart, zauna lafiya na kalau." Zama ta yi ta fara cin abincin a ɗan tsorace. Yazid ya cika mug ɗinsa da kunu sannan ya fara harba loma, kankace me ya tada alala guda biyu. Sanda ya cinye tas ya shanye kununsa ya kalli sun ya ga Jamal ko canja position bai yi ba. Bille ya ci abincin. Mom ko ta yi tagumi. Ta saki baki tana kallon sa. Knocking table ɗin yayi. Mom sai a lokacin ta lura da tagumin da ta yi. Gira ya ɗaga musu alamun ya dai. Mom ta girgiza kai yayin da Jamal ya fara cin abincinsa. Shi kam Yazid alala guda biyu ya ɗauka ya nufi ɗakin Minal domin ya tashi da ta ci abinci. Duk da alluran da aka yi mata ba a buƙatan a ci abinci. Zakiya ko kuka take riska sosai. Sahir ya ce, "Ki rabu da sun Momi, daga yau ba zan ƙara kula brother Safwan ba." Girgiza kai Zakiya ta yi ta ce, "Don't say that. Kaji, he is your brother. I will talk to him, okay?" Ya ce, "Okay, but," ta ce, "No but." A ɗayan ɓangaren kuwa, zaune take kan kujera, ta mimmiƙe ƙafafu, wayanta a kunninta ta ce, "Get ready for the next plan. Make sure kun yi shi ba tare da wani kuskure ba." A ɗayan ɓangaren aka ce, "Yes ma." A ɓangaren Ayush kuwa, Ayush ne ta shiga ɗakin Zakiya ta ce, "Sister Zakiya," ta ce, "Yes, kina buƙatan wani abu ne?" Still idon ta ɗan kumbure, kamo hannun Zakiya Ayush ta yi. Ta zaunar da ita a bakin gado, ta ce, "Sis, ni kan tunani na zauna na yi. Na ce, tunda dai kishiyarki ta rusa miki gida, ni ma an ƙwace min saurayi. Why not mu je mu nemi taimako?" Zakiya ta ce, "Taimako kuma? Wani irin taimako?" Gyara zama Ayush ta yi ta ce, "Akwai wata ƙawata ta ce min akwai wani malami aikinsa kamar yankan wuƙa. In dai kika je wajensa, to matsalanki ta zo ƙarshe, ga aikinsa babu wani tsada, kuma an ce." Zakiya ta ce, "Dakata, dakata, dakata. Ke, yanzu da iliminki da wayewarki, za ki dinga yarda da irin waɗannan abubuwa? Kuma wa ma ya ce miki malami ne? Boka ne shi, babu wani malanta, fakewa ne kawai ake da malanta. Yanzu ke, akan abin duniya kike so na yi shirka? To ban kai nan ba, bari ki ji, tun wurgar ki cire wannan abun a ranki. Ko a modern way, ai this is madness. Ba class ɗinki ba ne, please. Use your sense. Duk macuta ne irin wa'innan da ake ce musu malaman nan, ba kowa ne zaki yadda ba." Ajiyan zuciya Ayush ta sauke, ta ce, "Kuma fa gaskiya kika faɗa min. Na kusa in tafka babban kuskure, amma na gode da kika faɗa min gaskiya. Allah ya saka da alkhairi." Shafa kanta Zakiya ta yi, ta ce, "What are sisters for? Idan ban faɗa ma little sis ɗina gaskiya ba, wa zan faɗawa?" Dariya Ayush ta yi, ta ce, "I'm not that little fa. Shekaru nawa kika bani? Ko nine bai kai ba fa." Dungure kanta Zakiya ta yi ta ce, "Mun ji. Amma dai na girme kin kenan." Dan abin tausayi Ayush ta yi ta ce, "Sis, dan Allah ki ban key ɗin motanki, ina so in je in siya wani abu." Zakiya ta ce, "Ki bayar a siyo miki mana, yaushe muka iso garin, ai akwai gajiya." Ayush ta ce, "Abin is a little bit private, kin gane ai." Zakiya ta ce, "Okay, bari in canja kaya mu je tare mana. Ni ma dama akwai abin da nake so in je in yi shopping." Ayush ta ce, "Yanzu fa kika ce akwai Hajiya, ki bari kawai gobe sai mu je ko?" Zakiya ta ce, "To ki je da Sahir mana, kin san birthday din Sahir ya kusa. He will be 6 years next month." Ayush ta ce, "Ni ma ba daɗewa zan yi ba. Gobe ba sai mu yi komai da komai ba?" Zakiya ta ce, "Okay, ba matsala, amma kar ki daɗe fa." Ayush ta ce, "Okay, na wuce, sai na dawo." Fita ta yi, tana tafiya ta kunna waƙa. Tana gyaɗa kai abinda tana rausayawa. Birki ta taka, ta ji shiru, ƙara takawa ta yi, still ta ji shiru. Ihu ta fara yi yayin da motan ya fara kobo da ita akan titi. Bata ankare ba, motan ta ya shiga ƙasan wani trailer. Mutane ne suka cika wajen makil, hasken rana ya dallo wal. Gari ya yi zafi, motan da Ayush take ciki ba za ka ɗauka mutum zai fita ba, saboda yadda motan ya yi ragarga ga Ayush kwance gefen titi. Cikin jini take, a take aka ɗauke ta aka wuce asibiti da ita. Wayanta wani ya ɗauka, ita ma ta yi raga-raga, cire SIM ɗin ya yi, ya sa a wayansa. Sweet Sis ya gani, don haka ya sa a wayansa ya kira. Zakiya zaune a kan gado, tana sulhu tsakanin Sahir da Safwan, cewa idan suka raba kansu kowa zai iya shiga tsakaninsu. Wayan ta yi ringing, ganin Ayush ne sa ta ɗauka da fara'arta, amma labarin da ya riske ta shi ya gigita ta. Ta ma kasa yin komai. Tashi ta yi a zabure, ta fice, ta zauna da bas a falo kamar 'yar bori. Ta cire wig ɗin ma, ashe tana da gashi ba laifi, rashin godiyan Allah ne ya sa ta yin ƙari. Ihu ta fara yi, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Yazid, ka taimaka min, 'yar mutane shikenan ta mutu, ta mutu, ni Allah na, wayyo ta mutu." Yazid zaune a gefen Minal, fuskan nan babu alamun wasa, hannunsa riƙe da takalmi.
Minal ma fuskan nan babu fara'a, sai zumburo baki take, wai saboda ta ci abinci kamun ya je wajen mom, idan ba haka ba ta sha takalmi. Ihu suka fara jiyowa sama-sama. Yazid ya ajiye takalmin ya nufo ƙofa yana faɗin, "Wannan kamar muryan Zakiya." Minal ma ɗauko sandanta ta yi tana faɗin, "Aiko ita ce." Harara Yazid ya aika mata ya ce, "Koma ki zauna." Ta ce, "Allah sai na bi ka." Ganin idan ya tsaya faɗa da ita zai ɓata lokaci yasa ya ficewarsa. Zakiya suka riska sai ihu take, duk ta birkice. Durƙusawa ya a gefenta a tsorace don bai taɓa ganinta a cikin wannan yanayin ba. Ya ce, "Menene? Sweetheart, me ya faru? Menene?" Kuka ta ci gaba da yi tana faɗin, "Shi kenan, an kashe min ita, an kashe min Ayush, ta mutu, ta mutu." Yazid ya ce, "What? Me ya same ta?" Tana asibiti, tirela ya take ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya ta tashi a falon domin Mom da Jamal ma sun fito. A take suka dunguma zuwa asibiti, ko da suka isa, su Sahir da Safwan sun jikata saboda kuka. Nan suka shiga neman inda take, aka ce ai har an shiga tiyata da ita. Domin har 'yan sanda sun gama aikinsu. Zakiya har muryanta ya fara dashewa, ta fara gani bibbiyu. Ta zama abin tausayi, idan ta sun kumbura. Minal matsowa ta yi da ɗan crutches ɗinta ta dafa kafaɗan Zakiya ta ce, "Ki yi haƙuri Anti Zakiya, insha Allah za ta warke, za ta tashi, ki yi haƙuri." Ofis ɗin likitan suka dunguma suka yi. Bayan sun shiga, likitan ya ce wa Yazid, "Menene alaƙar ka da patient ɗin?" Ya ce shi yayanta ne. Doctor ɗin ya ce, "Okay, amma ni kam kaman kai ne Kaftin Yazid ko?" Yazid ya ce, "Yeah, ni ne. Don Allah ka faɗa min wani hali take ciki." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Eh, gaskiya ikon Allah ne ya sa ta rayu, domin kuwa irin ciwon da ta ji ba a magana. Yanzu dai she is out of danger, amma she is in coma, sannan jini ya shiga ƙwaƙwalwarta. Duk da mun cire, there is possibility za ta manta wasu abubuwan. O za ta iya samun recognition disorder." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da suke furtawa. Dafa kafaɗan Yazid Minal ta yi. Ta ce, "Allah zai ba su lafiya, kar ka damu, za ta warke. Amma dan Allah ina da tambaya." Kallon da suka yi dukkansu, alamun suna ji. Ta ce, "To, kowa daga wani abu ya same shi, sai a ce ya shiga coma. Yanzu mutum uku suna coma, wai coma ɗin nan menene?" Likitan ne ya ce, "Coma wani yanayi ne da mutum yake shiga yayin da wani shock ya same shi ko hatsari. Psychological issue ne, which is caused by a traumatic event." Minal gyaɗa kai ta yi kawai, ba wai don ta gane ba. Wayar Yazid ne ya fara ringing. Dr. Mashkur ne ke kiransa, hakan ya sa ya ɗauka tare da sallama. Amsawa Mashkur ɗin ya yi, Yazid ya ce, "Har ka iso kenan." Mashkur ya ce, "Da izinin Allah, gani a ƙasata kuma a garin Kaduna." Yazid ya ce, "Masha Allah, to ga mu nan zuwa, sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka samu extra patient." Mashkur ya ce, "Oh shit, Budi, kar abin yayi yawa mana, har three patients." Yazid ya ce, "Aikinka ne ai, so?" Mashkur ya ce, "Of course, what am I here for?" Sallama suka yi, Yazid ya ce, "Zan kawo maka surprise." Mashkur ya ce, "And explain why na ji ka so sad, not as cheerful as you used to be." Dafa Zakiya Yazid ya yi, ya ce, "Sweet, za mu je ɗauko Mashkur, kin ji? Kar ki sa damuwa a ranki, insha Allah za ta tashi." Riko hannun Minal Yazid ya yi, tare da yi wa Lukman ido, alamun mu je ko? Mashkur ne ya fito daga departure door a airport ɗin, inda ya hango Yazid yana ɗaga masa hannu. Runguma juna suka yi sannan suka kashe. Mashkur ya ce, "Budi, irin wannan kyau haka, wai miye sirrin ne?" Yazid ya ce, "Tsaya nan, gauranci ya kashe ka." Lukman ya ce, "Ko ni nan da ka ganni da aure na yanzu." Yazid ya ce, "Wannan auren naka da shi da babu ai kusan ɗaya." Lukman ya ce, "Haka kace?" Yazid ya ce, "Kwarai ma kuwa. Idan ba haka ba, gobe mu ga amarya a ɗakinta, tunda an gama komai." Lukman ya ce, "Is that a challenge?" Yazid ya ce, "Of course, it's a challenge." Shaking hand suka yi da Yazid. Lukman ya ce, "Challenge accepted." Mashkur ne ya ce, "Ku dai gaskiya baku da kirki, yanzu a ce duk kun yi aure babu gayyata?" Suka ce, "Sorry man, abin ne ya zo a murɗe." Tsugunawa Minal ta ce, "Ina wuni?" Sai a lokacin Mashkur ya lura da ita, domin ta laɓe bayan Yazid, sai tsalla ido take. Yau ta zo airport, ba ta taɓa ganin jirgin sama ba sai a TV ko hoto. Baki Mashkur ya sake yana ƙare mata kallo, kamin ya ce, "Masha Allah, tabarakallah. Budi, wannan surprise haka? Ka ce kai ka tanado min. Shi ne baka taɓa faɗa min kana da ƙanwa zuƙeƙiya irin wannan ba?" Yazid ya ce, "Kai bawan Allah, don yanzu ba wani Budi, wannan da kake gani matata ce." Mashkur ya ce, "Matarka?" Ya ce, "Yau, ita ce amaryan tawa ai."
Dafi saitin zuciyarsa yi, ya ce, "Amma kai dai baka kyautawa. Wallahi, ya za a yi ka aure kyawawan, to ni in aure me?" Binciko shi Lukman ya yi tare da yin tsaki, ya danna shi a mota ya ce, "Ni wuce mu tafi dan Allah, mutum sai surutu, halin kuɗe da Jamal." Gida suka nufa suka ba wa Mashkur masauki, ya ci abinci, sai santi yake yana kurɓan kunu. Ɗaura Minal Yazid ya a cinyarsa, sannan ya raɗa mata a kunne, "Baby, an jima zaki min. An jima da dare zaki min fanki." Murmushi dai ta ce, "Me yasa sai da dare?" Ya ce, "Saboda bana son kowa ya ci." A hankali sosai ta ce, "Marowaci." Ya ce, "Na ji fa." Ta ce, "Ai na manta, ashe kunnen aljanu gare ka." Hancinta ya ɗan gwala ya ce, "Ke ɗin nan ko?" Tsaki Lukman ya ja, yayin da Jamal ya ce, "Please ku nemi ɗaki. Ka wani kakkaɓe 'yar mutane a cinya?" Yazid ya ce, "'Yar mutane kuma matata ba, ko ba haka ba ne baby?" Daga kai ta yi, tana mai rufe fuska. Yazid ya yi fakin ɗinta, Mashkur ya ce, "Ni ban kalli wannan sin ɗin ba." Yayin da Lukman ya ce, "Don Allah ka bar 'yar mutane, kana sa ta jin kunya." Ɗaukan ta yayi in a bridal style. Ya ce, "Na ga duk kishi ke damunku," sannan ya yi gaba abinsa. To masu sauraro, yau dai gashi nan na saburbuɗo muku shi da yawa, don na ga wani lokacin kukan ce a ƙara time. To gashi dai a wannan part ɗin kan na ƙara. Nakan so na ƙara, abubuwa ne suke ɗan mun yawa, to dole dai sai na ɗan tsakaita ya zama na samu lokacin wasu abubuwan suma. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi mana sharing. Ga sabbin zuwa wayanda ba ku samu kun yi subscribing ba, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. To alhamdulillah, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta.